Da Ali Madaki da Kawu Sumaila da Alhassan Rurum, tafiyarsu ko fitarsu daga Kwankwasiya, wallahi ni na fi jin ciwon fitar Habu Taɓule daga Kwankwasiya.
Duk capacity, Alhaji, kana ganin su da mutanen su da al'ummar su.
Wanne capacity wanne mutane suke da shi? Shi a tsari na Kwankwasiya, al'ummar Kwankwasiya, al'umma da kake gani ta jihar Kano, al'ummar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ai su jagorori ne a ɓangaren su.
Wani jagorori?
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi faɗin.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
A har kullum ba mu da buri sai dai mu zo mu yaba wa mai girma gwamna, mu yi godiya a gare shi, mu yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala. So yau na zo in ƙara godiya ga mai girma gwamna da Allah subhanahu wata'ala ya saka ya magantu, ya tabbatar wa da wasu mutane masu son kunna mana fitina a cikin wannan tsari namu, ya tabbatar musu da cewa shi baya tare da su kuma baya goyon bayan wannan abin da suke ta yaɗawa. Mai girma gwamna ya fuskanta cewa lallai waɗannan mutane mutane da suka ɗauko ta kwangila don rusa tsarin Kwankwasiya, don rusa wannan tsari namu mai albarka, wanda wannan tsari tsari ne na Allah. Kuma wannan tsari kullum ina gaya mutanen nan cewa su yi haƙuri, su zuba wa ikon Allah ido, domin wannan tsari namu ba zai taɓu ba, wannan tsari namu ba zai karye ba, wannan tsari namu zai ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa har illa ma sha Allah.
To ai sun ce su har yanzu fa, yanzu ma suka fara wannan yaƙi na Abba tsayar kafar nan taka. Wannan abin da ya musu bai hana su ci gaba da yi ba.
To ai wannan abu da suke ta yi wani bambami ne da suke ta yi, babu wannan issue na Abba tsaya da kafarka. Mai girma gwamna, dama kullum muna gaya muku, shi mai girma gwamna akan kafarsa yake, akan digadigansa yake. Kuma mai girma gwamna ya ƙara tabbatar musu cewa duk ma mutumin da ya ƙara faɗar wannan kalmar, to ya bar shi da shi da jama'ar gari su yi masa hukunci. Baya tare da shi, sannan kuma al'ummar gari su yi masa hukunci. To yanzu gab al'ummar jihar Kano, ka san jihar Kano jiha ce ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Al'ummar Kano al'umma ne na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. So masu yin wannan maganganu su sani al'ummar Kano tana gab da yi musu rajamu, domin an fara. Akwai wani mutum, wani makareci, wani ɗan ƙaryar birni, wani gaula da kullum shi yake ganin cewa shi ɗan birni ne, ashe ba ɗan birnin ba ne ba, ƙarya ce. An ɗan yi masa wani rajamu a wata hanya da ya je zai huce. Shi kuma wannan bawan Allah, abin da kullum nake jan hankalinsa a kai, da ya sauka da kan wannan tsari namu na Kwankwasiya, wallahi wani tagomahi Allah ya mana a cikin wannan tagomashin da Allah ya mana, tagomashi ne mai ƙarfi na ci gaba da tallafar wannan tsari na Kwankwasiya.
Ku rasa mutum ku ce tagomashi?
A to ai bari in gaya maka, da Ali Madaki da Kawu Sumaila da Alhassan Rurum, tafiyarsu ko fitarsu daga Kwankwasiya, wallahi ni na fi jin ciwon fitar Habu Taɓule daga Kwankwasiya.
Duk capacity, Alhaji, kana ganin su da mutanen su da al'ummar su.
Wanne capacity wanne mutane suke da shi? Shi a tsari na Kwankwasiya, al'ummar Kwankwasiya, al'umma da kake gani ta jihar Kano, al'ummar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ai su jagorori ne a ɓangaren su.
Wani jagorori? Ba dan sun kamo, yanzu bari an baka misali. Shi wancan mutumin na Kano ta Kudu, Kawu Sumaila, da ba dan ya shigo tsarin Kwankwasiya ba, ya isa kai inda yake a tsarin da yake da tsaya tukunna, a tsarin da yake da tsarin da yake can. A 2015, ko in ce a 2014, mun yi maja.
Mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya zo ya nemi mai girma jagora da ya shafa kansa, saboda ya yi takara ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya kasa samun cigaban zama shugaban ƙasa. Mai girma Kwankwaso ya zo ya shafa kansa, ya goya masa baya, Buhari ya zama shugaban ƙasa. A lokacin Kawu ya taho cikinmu a cikin maja, aina ɗan majalisar tarayya. Bayan ya shigo wannan shiri na ɗan majalisar tarayya, ya shigo cikinmu, da aka zo 2015 za a fita da ɗan takarar gwamna, sai ya fito takarar gwamna.
Laifi yayi?
Ba laifi yayi ba, amma mai girma jagora ya kira shi ce, "Kawu, kai kana da daraja, kana da kima idanmu." Ka san mai girma jagora mutum ne mai yafiya, sai ya aje duk irin cin mutunci da ƙalubalanta da cin zarafi da Kawu ya mana a baya. Sai ce masa, "Ka je ka nemi takarar ɗan majalisar tarayya, ka haƙura da takarar gwamna, mun yanke za mu bewa Abdullahi Umar Ganduje." Sai Kawu yake cewa ai shi inda ya bar wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya na Sumaila da Takai, tun da to haka ya bar wannan kujera, ba zai koma ba. Amma da aka zo filin primary election ya tabbatar ba zai ci ba, sai ce ai ya je ya yi mafarki ko ya je gurin mahaifiyarsa ta ce masa ya janye wa Ganduje. Da ya zo ya janye wa Ganduje, aka ce to sai ya zo kuma yana nema fa. Mai girma jagora ce, "A'a, tunda baka karɓa ba, mun bayar da wannan takara." Da aka taho Gandujen da ya bi aka taho, shi yasa nake gaya maka ƙarfi irin na Kwankwasiya. Duk waɗannan mutanen da suke cewa za su fita, Gandu waye zai fita, waye zai fita, Kawu waye waye, duk ba ina su je. Ganduje bayan mun ɗauko shi, mai girma jagora ya ɗauko shi ya bashi takara a 2015. Ganduje da ya tashi fita sai ya ɗauki jam'iyyar kacokan, ko in ce ya ɗauki gwamnatin kacokan ya fita da ita, ya ce sun bar Kwankwasiya a 2016 ta. A ciki akwai shi gwamna da deputy gwamna, akwai 'yan majalisun tarayya, akwai ba fa ɗaya ba fa, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba. Ka san a 2015 mai girma jagora duk wanda ya tsaye da takara sai da suka ci, da sanatoci guda uku wanda yake yana ɗaya daga cikin su sanatocin, da 'yan majalisun tarayya guda 24, da 'yan majalisun jihohi guda 40, da sai da suka ci. Amma da aka tashi, sanatoci guda biyu suka bi Ganduje, suka ce sun fita da Kwankwasiya. 'Yan majalisu na tarayya a cikin guda 24 da muke da su, bai fi guda huɗu ba ne ba suka rage, guda 20 suka bi Ganduje. Ciyamomi na local government suka bi Ganduje. Kamsuloli guda 484 suka bi Ganduje. Kamsulolin naɗi bila adadin suka bi Ganduje. Ka san duk local government ana kamsulolin naɗi guda shida, dukan suka bi Ganduje, kowa ya bi Ganduje. Amma da Allah subhanahu ta'ala, da Allah ya tashi nuna musu Allahn Allah ne, kuma ya tashi nuna musu cewa Kwankwasiyar Kwankwasiyar ce. Da aka zo 2019, duk da wannan ɗarar tawagar kamsuloli, ciyamomi, kwamishinoni, kowa na har da directors na gwamnati dan suka bi Ganduje. Amma da muka zo ba sai da muka kai su ƙasa a 2019 ba.
To amma ni a magana da Magana da ake irin su Kawun da kuke ta gani su Almadakin, duk fa a wannan zaɓen da ya wuce suna ɗaya daga cikin ginshiƙan da suka karɓo wa gwamna zaɓe, musamman ka ɗauki Almadakin Gini.
To balle kuma wasu Kawu?
A dalan an ce an so ma a ƙwace fa, shi ya tsaya.
Ka ban dariya. To ai shi wannan makareci ne. A Dala ran zaɓen gwamna ma bai fito ya zaɓe.
Amma ai shugaba ne ake kira shi da wannan suna kuwa?
Baka ji abin da ya ce da jagoran mu ba? Ai mu kowane suna za mu iya kiran Madaki. Duk mutumin da zai taɓa mutunci da kimar jagoran mu, in har bai ji kunyar taɓa jagoran mu ba wanda ya masa rana, wanda ba dan a tarihin siyasar Madaki, ba dan mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba, da Madaki ba wani ba ne ba, ba kowa ba ne ba shi a siyasance. Amma ya fito kafa iya cin mutuncin jagoranmu, to ya zama dole mu mai masa da martani, ka kausan martani wanda zai taɓa zuciyarsa.
Yanzu dai kuna cewa su fita kenan.
Shine nake gaya maka, ba abin da fitar su, wallahi ni Musa Gamba ɗan Zaki, shugaban Kwankwasiya na jihar Kano, na fi jin ciwon fitar Habu Taɓule akan fitar su Madaki da Kwankwasiya, saboda shi Habu Taɓule masoyi ne na Kwankwasiya kuma ya ba da gudunmawa. Amma su Kawu dama biyan buƙata ce ta kawo su, dama can ba masoya ba ne ba, ba su da buri na saya za su tatse ko su tatsile mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma ba sani ba cewa ana cewa wutsiyar biri ta yi nesa da me Ta yi nesa da ƙasa. Wallahi tsakaninsu da mai girma jagora kamar sama da ƙasa ne bambancin su.
Me ya saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, ina ƙara kira ga al'ummar jihar Kano, masoya, mabiya ɗariƙar Kwankwasiyya, masu biyayya ga mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kullum ina gaya musu su daina tada hankalinsu. Kwankwasiyya kafin Allah ce, Kwankwasiyya tana nan daram dam, babu abin da zai kawo 2027 idan Allah ya mu, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ci zaɓensa 100%, zai yi 4 plus 4. Sannan duk wanda muka tsayar a jam'iyyar mu zai ci zaɓe insha Allah.